Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya amsa kiran tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na mara wa Peter Obi baya a takarar shugabancin ƙasar nan da yake yi wa jam'iyyar Labour. Wakilin Rano Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya Kabiru Alhassan Rurum ya ce bambancin jam'iyya tsakaninsa da gwamna Ganduje ba zai hana shi baiwa gwamnan masauki kamar yadda ya saba idan ya ziyarci yankin Rano ba, a don haka ya nemi masa jabbama shi da jama'arsa a jam'iyyar APC. Wani ɗan jam'iyyar ADP ya ce sun gano manufar Sha'aban Sharaɗa ta inganta fannin kasuwanci a jihar Kano ta dace da ta wazirin Adamawa Atiku Abubakar. A don haka ya ce sun shirya ƙulla ƙawance tsakanin ADP da PDP a babban zaɓen da ke tafi. Duka dai ta cikin wannan shiri na kowane gauta. Masauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na kowane gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Yayin da ya rage kwanaki 52 a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya, mabukata na ci gaba da haɗa alƙalman lissafin nema wa kai makoma a kakar zaɓen. Labarin baya-bayan nan da ya fi kowanne ɗaukar hankali shine matakin da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ɗauka na mara wa Peter Obi baya a takarar shugabancin ƙasar nan da yake wa jam'iyyar Labour, duk da irin tasiri da ƙarfin da ake ganin 'yan takarar jam'iyyar APC mai mulki da na babbar mai hamayya ta PDP ke da shi. Wacar matsaya ta Obasanjon da ya a iya cewa a yanzu haka ta fara samun karɓuwa daga waɗansu jigajigan 'yan siyasa a ƙasar nan. Ganin yadda jigo a jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya amsa kira, har ma yake ganin da a ce ba a jam'iyyar PDP yake ba, to da babu abin da zai hana shi jagorantar yaƙin zaɓen Peter Obi a babban zaɓen. Dogaro da cewa ya fi kowane ɗan takara cancanta ta fuskar kyawawan ɗabi'u da adalci da kuma samar da daidaito tsakanin al'ummar ƙasa. Tun da fari da ya sai da gwamna Ortom ɗin ya jinjina wa Obasanjo wajen tsage gaskiya komai ɗacinta tare da kishin ƙasa. A lokaci guda kuma yana mai shawartar 'yan ƙasa kansu zaɓi Peter Obi a matsayinsa na ƙwararren da ka iya tada komaɗar tattalin arziki da kuma kawo ƙarshen matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Ko da yake duk wani goyon baya da Peter Obin zai samu a wajen 'ya'yan jam'iyyar APC Kano, babu wani mutum da zai sauke su daga kan aƙidar Tinubu Gawuna Garo. Gane hakan kuwa na kunshe cikin yadda ta kasance yayin ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Haɗi da na 'yan takarar jam'iyyar APC, musamman ma na yankin Kano ta tsakiya, ƙaramar hukumar Tarauni da Honorable Kabir Muhammad ke jagoranta. A inda aka je kwamishinan shari'a kuma Anthony Janar Barista MA Lawan na zabarar da magoya baya akan su zage damtse domin ganin haka su ta kai ga cimma ruwa.
Zan jawo hankalin su wannan 'yan kwamiti da aka sa shi ne muna roƙon su da Allah da Annabi su tsaya su yi aiki, saboda wannan aiki da yake gaban mu 2023 zaɓe ne wanda ya kamata mu fito kanmu da tabbatar mu mu yi abin da ya kamata domin mu nuna wa jama'a cewar APC jam'iyya ce wadda take a kan gaba, jam'iyya ce ta mutane, jam'iyya ce kuma ta talakawa. Ina kiran iyayenmu mata kuma da suke wannan guri, ku ne ƙuri'a mu kuma na a yadda kuka fito haka za ku ba mu haɗin kai 100% yadda aka taru wannan guri lafiya. Ina roƙon Allah ya mai da kowa gidajensa lafiya.
Bayan jawabin kwamishinan shari'a Barista MA Lawan, sai takwaransa a ma'aikatar ayyuka na musamman Honorable Kabir Muhammad Tarauni ke shan alwashin aiki tukuru wajen sauke nauyin da aka ɗora masa na shugabantar yaƙin zaɓen kafatanin 'yan takarar jam'iyyar APC a babban zaɓen da ke tafe.
A yau an kaddamar da wannan kwamiti na kamfen na shugaban kasa da mataimakinsa na gwamna Dr. Nasiru Gawuna da mataimakinsa Murtala Galadima Garo da kuma ɗan majalisar na tarayya Hafiz Kawu da kuma ɗan takararmu na masata Farko Abubakar Zakari PA, sannan da sanatan mu na Kano Santarar AA Zaura Zauren Alheri. Da sunan Allah mai rama mai kai.
Mun karɓi wannan aiki kuma za mu yi shi tsakani da Allah. Muna roƙon ku taya mu da addu'a, kuma insha Allah za mu yi aiki ba dare ba rana mu tabbatar wannan kujeru mun kawo su. Kuma kamar yadda shugaban dattawa ya faɗa, babanmu Ali Talle mai unguwa, za mu kare akwatunan mu tabbatar APC ta ci zaɓe a wannan zaɓen mu mai albarka. Mai girma gwamna, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ka bashi babban kujera dan ya gama zangonsa na shekara 8. Allah ka ba mu sa'a mu ci wannan zaɓe cikin nasara.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni kenan, kwamishina a ma'aikatar ayyuka na musamman komai da ruwanka. Haka wannan batu yake daga ƙungiyar mata masu goyon bayan takarar Tinubu, wato Tinubu Support Movement, yayin taron baiwa mambobin ƙungiyar shaidar ɗaura ɗamara shiga lungu da saƙo domin tallata 'yan takarar jam'iyyar APC. An jiyo madigar tafiyar Hajiya Zahra'u Muhammad Kabir na yin kira da a fito ranar zaɓe, domin ta haka ne kaɗai mafarkinsa na ganin Bola Tinubu ya ɗare bisa kujerar shugabancin ƙasar nan zai iya tabbata.
Bayyana ma iyaye mata shine dan Allah mu yi haƙuri mu fito mu da kwakwartan mu mu zo mu yi wannan zaɓe. Dangane da duba abubuwa da halaye da ake ciki yanzu, mutane suna korafin su ba su son su fito zaɓe. To amma mu gane cewa wannan zaɓen da zamu to shine yancin mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, shine zai ba mu dama zaɓi irin shugabannin da muke so su mulke mu, kuma shine zai ba mu dama mu san cewa eh, mu ma muna da yanci a matsayin mu na 'yan ƙasa mata. Shugabannin da muka sa a gaba a matakin ƙasa, mun sa mai girma Bola Ahmed Tinubu Asiwaju a matsayin ɗan takararmu na shugaban ƙasa da mataimakinsa His Excellency Kashim Shettima. Matakin jiha mun sa mai girma Deputy Governor His Excellency Nasiru Gawuna a matsayin gwamna da kuma Deputy Governor ɗin shi kwamandan matasa Murtala Sule Garo. Su ne mutanen da muka sa a gaba a matsayin 'yan takarar karinmu da kuma sauran members State Assembly, House Representatives da kuma senators gabaki ɗaya in Kano State muka sa a gaba.
Hajiya Zahra'u Muhammad Kabir kenan, shugabar ƙungiyar Tinubu Support Movement da aka fi sani da TSM. Sai dai daga ɓangaren 'yan hamayya, musamman na jam'iyyar NNPP, na cike da mamakin yadda ɗan takarar mataimakin shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC ya zo har nan Kano. Cibiyar Kwankwasiyya da tunanin sauke Kanawa daga aƙidar tallafar kayan marmari a zaɓen da ke tafe. Batun da babban Alhaji Sagagi ke ganin ba shi da maraba da yin bara a kufai.
Wai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Tinubu shine ya zo jihar Kano yake shiga local government by local government, yake zuwa yana ganawa da mutane kuma suna abubuwa iri iri iri. Abun kunya. Rabi'u Kwankwaso ya fi ƙarfin ku a Kano, Kawu Sumaila ya fi ƙarfin ku a Kano, Baffa Bichi ya fi ƙarfin ku a Kano, Sanata Rufai Sani Hanga ya fi ƙarfin ku a Kano, Abba Gida Gida ya fi ƙarfin ku a Kano. Muna so mu gaya wa 'yan jam'iyyar APC, wannan zuwan Kashin Shatima Kano ya shiga ƙananan hukumomi ba za ku kai labari ba. Jama'a ba sa son ku, ba ku kyautata wa jama'a ba, kun ban mutane a talauci, kun ban mutane a rashin abin yi, kun ban mutane a rashin tsaro. Babu yadda za a yi mai hankali ya fito ya zaɓi jam'iyyar APC.
Amma idan dai harar shigowar ƙananan hukumomin da kake ambata bai tayar muku da hankali ba, menene naku na zuwa kuna ƙalubalantar abu?
Dan mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa Tinubu Kashin Shatima, ka zo kana shiga ƙananan hukumomi a jihar Kano, abinda gwamna ko kansila shi zai yi. Kawu Sumaila ga kanan ga su a jihar Kano, duk wanda ya ce kule ka ce mu ce masa cacas.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano. Jam'iyyar da Ismaila Murtala Zawa'i ya samu damar tallafar kayan marmari har ma yake ganin kaf cikin jam'iyyun ƙasar nan babu wacce ta shirya ceto al'umma daga halin da suke ciki sama da jam'iyyar NNPP, musamman ma idan an yi duba da nagartattun 'yan takarar da ya ce jam'iyyar ta tsayar.
Wannan zaɓe na 2023 babu wanda zai zaɓi jam'iyyar APC, babu kuma wanda zai zaɓi jam'iyyar PDP a jihar Kano. Jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita za a zaɓa a jihar Kano saboda dalilai kamar haka. Abba mutum ne mai jajircewa, Abba mutum ne mai kula da haƙƙin al'umma. Saboda haka al'ummar jihar Kano suka ce mu taho gaba ɗayan mu 'ya'yan jam'iyyar APC, 'ya'yan jam'iyyar PDP, muka tsunduma jam'iyyar NNPP domin taimakawa jihar Kano a cece daga cikin halin da ke ciki.
Amma me yasa da can a baya baka san duk wannan nagartar ta Abba ba sai yanzu?
To ai dama tantin Abba mai nagarta ne tun da nake siyasa. Ka taba jin ni na soki Abba? Yanzu idan ka ɗauki Kabiru Alhassan Rurum a dan jam'iyyar APC ne a nan CE speaker, yau ya ce ayi Abba kuma shi ma iya takara a wannan jam'iyya. Kawu Sumaila shi zamu zaba, ya ce ayi Abba. Mai girma Baffa Bichi Kano ta Arewa ya ce ayi Abba kuma shi ma shi zamu zaba. Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, ka duba irin yadda ya taimaki al'umma lokacin da ina sanata da lokacin da ya riƙe kujera ta wannan jiha. Haka zalika muke kira ga dukkanin al'umma a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP. Duk masu cewa zaɓi jam'iyyar APC ko a zaɓi Bola Tinubu ba masu kishin Najeriya bane. Wannan tsari na jam'iyyar NPP ƙarƙashin jagorancin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine tsari na Najeriya.
Ba wai ga Honorable Sama'ila Murtala Zawa'i kaɗai ba, shi ma sabon ango a jam'iyyar NNPP, wato Manu Uche Mai Goro, da a kwanakin baya ya samu gurbi cikin jam'iyyar, na fatan ganin dukkanin 'yan takara a jam'iyyar NNPP sun lashe zaɓen kujerar da suke nema, musamman ma ta shugabancin ƙasar nan da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke takara.
Ga sako daga sarkin fitan al'ummar talakawa, Alhaji Muhammadu Gamba dan Fas ɗan Saran Kano. Allah muna roƙonka ka tabbatar da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Allah muna roƙonka ka tabbatar da injiniya Abba Kabir Yusuf da Kwamar Aminu Abdulsalamu a matsayin gwamna da mataimakin gwamna. Allah muna roƙonka ka tabbatar da sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin Kano Santara da duk ɗan takarar da jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi ta marmara. Kai talaka, kada ka kuskura ka zaɓi jam'iyyar APC ko PDP, domin kuwa gumu ta yi gumu.
Amma menene naka na dan kana ƙoƙarin ka tallata jam'iyyar ka kake ƙoƙarin ɓata wasu jam'iyyu?
Daga 1999 zuwa 2024 baka da jagoran da ya fice injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a arewacin Najeriya.
Amma me isa kai da a baya kana ɗaya daga cikin wanda kuke ƙalubalantarsa?
Sai ka taɓa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za ka yi suna. Duk wanda ya bar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu yana nan yana yin dana sani, ba zai iya fitowa fili ya gaya maka bane.
Manu Uche Mai Goro kenan, jagoran ƙungiyar Biyu Tafi Ɗaya mai murabus da ya samu tsuguni cikin jam'iyyar NNPP. NNPP da Jamilu Shehu Bakin Ruwa ke ganin takarar sanata Rufai Sani Hanga ta rufe dukkanin buƙatar wani mutum da ke neman kujerar majalisar dattawa a Kano ta tsakiya.
Muna yi wa Allah godiya da Allah ya tabbatar mana da dattijo mai dattako a matsayin ɗan takarar Kano Santaral, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ba shi da kwalaman neman mulki ko a mutu ko a rai. Saboda haka ma Allah ya kaddara shine zai yi sanata da izinin Allah a wannan shekara ta 2023. Domin da babu sunansa ma a maganar 'yan takara, amma yanzu wani yanayi ya kawo, Allah ya kawo shine zai mana takara. Lokaci muke jira wannan bawan Allah za mu ba shi ƙuri'ar da bai taɓa da tunani ban Allah ya je majalisa domin ya ƙara wakiltar Kano Santaral.
An ce idan mutum ya ce zai baka riga ka duba ta wuyansa, akwai wani abu da za ku iya bugun ƙirjin cewar a baya da ya sanatan ya yi wa al'umma ne?
Sanata Rufa'i Sani Hanga, abin da ka sani ne, lokacin da Obasanjo yake mulki yana gaba-gaba cikin sanatocin da suka dakatar da tazarci, wanda ba dan an dakatar da tazarce ba da yanzu ita kanta wannan demokuraɗiyyar da ake magana da yanzu an mata sartsi. Jajirtattan mutum ne wanda in ka tura shi a majalisar dattawa ba za ka ji kunya ba, musamman local government ɗin nan 15 za mu yi ƙoƙari, musamman ƙaramar hukuma ta Dala ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Sanata Rufa'i Sani Hanga shine ingantaccen wakilin da za a tura ya tabbatar da yayi wakilci a Kano Santaral, wakilci na gari.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa a jam'iyyar NNPP. Da yake kuma kaka ce ta sabunta tafiya cikin salon ta juya ta 'yan kwanakin da ya rage a shiga babban zaɓe. An je wakilin Gwale a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano, Honorable Yusuf Babangida, ya sanya kafa ya tsallake daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Ɗaukar wannan mataki, a cewar Babangidan, ya biyo bayan rashin adalci da kuma yau demokuraɗiyya karan tsaye a jam'iyya mai kayan marmari. Idan dai za a iya tunawa, Yusuf Babangida shine jagoran ƙungiyar nan ta Kwankwasa Dawo Dawo a shekarar 2011, wacce ta baiwa Kwankwason damar amsa kira ya sake dawowa mulkin jihar Kano a karo na biyu. Ko da yake a wancan lokaci an yi wa Yusuf Babangidan tukwici da kujerar ɗan majalisar jiha ƙaramar hukumar Gwale da a yanzu haka yake kai a karo na uku. In bai cin a wannan karan da ya rasa gurbin takara a wannan tafiya ta Kwankwasiya da har ta kai shiga don ƙofar da wannan tafiya ya tsallaka jam'iyyar APC. Wani batu mai kama da wannan a yankin ƙaramar hukumar Gwalan, an jiyo Awwali Yahaya Ɗorayi ya zo shaida wa duniya dalilansa na ajiye tsohuwar tafiya. Musamman ma da ya ce ya gano nagartar Gawuna Garo ta fannin inganta fannin lafiya uwar jiki da Bahaushe ke yi wa kirari da babu mai fushi da ke.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya je asibiti ɓangaren mata masu matsalar yoyon fitsari, mata 25 aka yi list ɗinsu cif cif za a fitar da su ƙasar waje. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya cancanta a jihar Kano, ba irin su ɗan takarar gangan ba. Mu a baya mun yi tafiyar nan ta ADP ta jawo jama'a, alhalin mun san tafiya ba ta gaskiya ba ce. Shi sa muka yadda tafiyar muka dawo tafiyar APC, jam'iyya ta mutanen kirki adalai wanda ba su da son zuciya irin sa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin sa Murtala Sule Galadima Garo, mutanen da suka san kima da darajar ɗan adam. Sati 3 baya da ya wuce, shi kansa Murtala Sule Galadima Garo baburan adere sau guda 35 haka ya rabar. Mutanen da suka samu abubuwan nan sun zo sun yi godiya. Da haka ina ƙara jan hankalin mutane, kusan abin da za ku zaɓa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takarar gwamnan da ya cancanta a jihar Kano. Hatta ɗan wata jam'iyyar ma adalci yake masa. Ai a iya lafazin mutum in ya je gabatar da takararsa za ku gane wane ne yake takara ta tsakani da Allah, waye zai muku adalci, waye kuma ya fito takara dan kawai fito na fito ya aiwatar da san zuciya.
Awwal Yahaya Ɗorayi kenan, ɗan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Gwale.
Daga arewacin Kano kuwa tuni aka ce an samu mafita ƙarƙashin jagorancin Honorable Shitu Madaki Kunci. Dalili ma kenan da ta kai ga an samar da ƙungiyar da za ta tsaya kan wannan aƙida. Bayan gudanar da zaɓen shugabannin ƙungiyar, nasara ta faɗa kan Alhaji Sale Sha'ibu Madaho Kabo da ya kasance sabon zababben shugaban ƙungiyar Kano ta Arewa, an samu mafita. Ga ma yadda Alyasa'u Lawan Gwarzo ya ba shi shaidar rantsuwar kama aiki.
Ni Sale Shu'aibu Madaha Kabo.
Ni Sale Shu'aibu Madaha Kabo.
Na yadda.
Na yarda.
Da dukkan dokokin.
Da dukkan dokokin.
Na ƙungiya.
Na ƙungiya.
Da ta tanada.
Da ta tanada.
Na kuma ɗauki.
Na kuma ɗauki.
Alƙawarin.
Alƙawarin.
Zan yi wa.
Zan yi wa.
Kowane ɗan ƙungiya.
Kowane ɗan ƙungiya.
Adalci.
Adalci.
Da kuma tallata.
Da kuma tallata.
Dukkanin.
Dukkanin Shugabanni.
shugabanni. Na jam'iyyar mu.
Na jam'iyyar mu.
Ta APC.
Ta APC.
Lungu da saƙo.
Lungu da saƙo.
Musamman.
Musamman.
Na Kano ta Arewa.
Na Kano ta Arewa.
Ba tare da.
Ba tare da.
Nuna fifiko ba.
nuna Fifiko ba.
Ko cin mutuncin wani.
ko cin Mutuncin wani.
A kafafen.
A kafafen.
Watsa labarai.
Watsa labarai.
Ko ta hanyar yanar gizo-gizo.
Ko ta hanyar yanar gizo-gizo.
Wato Facebook.
Wato Facebook.
In na saba.
In na saba.
Haka.
Haka.
Na yadda.
Na yadda.
A ɗauki matakin.
A ɗauki matakin.
Da ya dace.
Da ya dace.
Da ni.
Da ni.
Kamar yadda.
Kamar yadda.
Doka ta tanada.
Doka ta tanada.
Wataƙila cikin dalilan dogaro ga mafitar da yankin Kano ta Arewan ta samu ya baiwa Aminu Isa zuwa da saƙon shaida wa duniya. Yadda al'ummar Bagwai da kewaye suka shiga jerin duniya 'yar yayi biyo bayan tagomashin sabbin jiragen ruwa na zamani da Sanata Barau Jibrin ya samar da nufin inganta sufuri a wannan yanki.
Gwangwaje 'yan karamar hukumar Bagwai da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yayi da jiragen ruwa guda biyu. Waɗannan jiragen ruwa da kuke gani jiragen ruwa ne wanda sai dai mu kalle su a TV, sai dai idan ka kama America ko Ingila, a nan ne zaka gansu kana sha'awa. To yau ga su, dan mazaɓar Gadanya zai zo ya hau, dan mazaɓar Gogori zai zo ya hau, dan mazaɓar Kwajala zai fito ya hau, a tsallaka da shi, a yi yawo da shi, ya yi nishaɗi. Muna godiya ga mai girma sanata bisa wannan abin alkhairi da ya yi mana. Insha Allahu mai girma sanata, za mu tabbatar maka da cewa mu 'yan karamar hukumar Bagwai muna saka alkhairi da alkhairi. Karfe 11 na rana an fara counting ɗin ƙuri'a ranar zaɓe. Duk wanda aka ɗaga daga mazaɓar Gadanya sai dai ka ji ana Maliya, daga Kiyawa sai dai ka ji ana Maliya. Gaba ɗaya mazaɓinmu guda 11, matanmu da mazanmu, muna godiya a gare ka, muna maka addu'a fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya biya maka dukkanin bukatunka.
Matashi Aminu Isa kenan daga yankin Kano ta Arewa. Daga Kano ta Arewan kuma bari mu tsallaka yankin kudancin Kano da aka je wakilin Rano Kibiya da Bunkure Kabiru Alhassan Rurum yayin buɗe ofishin jam'iyyar NNPP a mazaɓar Ranar Dawaki na gargaɗin magoya baya kan su kiyaye tsokanar abokan hamayya, musamman ma da a wannan lokaci suka shirya karamcin karɓar baƙi daga kowace jam'iyya a wannan yanki. Har ma yake yin mara balale ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje duk da sun saba jam'iyya.
Ba mu yadda ɗan tafiyar mu ya zagi wani ba, ba mu yadda wani iya ga fassar ɗan APC ba. A'a, siyasa ra'ayi ce. Idan kuka shiga cikin birni za ku ga cewa nan ga ta APC. Kullum mafarkin da suke yi shine za su ƙwace zaɓe. Daga jin mutumin da ya ce zai ƙwace zaɓe, ka san ya faɗi zaɓe. Yanzu sun ce mai girma gwamna zai zo ranar Juma'a ya kwana a nan. To ni sa na ce ma ya kwana a gidan Turakin Rano. Dama ni ne mai masaukinsa a Rano. Kuma yanzu gidan nan nasa ne inda ya masa jabba ma. Allah ya kawo shi lafiya. Dan a shirye muke, kowanne bako izo ya harkarsa ya tafi. Amma abin da muka sani, mutanen mu na Rano masu daraja, masu ilimi, mutane yan kasuwa shahararru, garin su Turakin Rano Kabir Alhassan, ba a gaya mana abin da za mu yi a Rano. Ko me za ka zo ka bayar, ka zo ka bayar, dama namu ne a karɓa, amma ranar hisabi. Wannan ofis Allah ya masa albarka.
Right Honorable Kabir Alhassan kenan, wakilin Rano Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya kuma ɗan takara a jam'iyyar NNPP. Idan muka dawo tsakiyar Kano kuwa, an jiyo Malam Aminu Abba matsayinsa na guda cikin dattawan yankin na yabawa da irin ƙoƙarin da ɗan takarar majalisar tarayya cikin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar Yarima, ke yi domin ganin an kawar da zazzaɓin cizon sauro a tsakanin al'ummar wannan yanki.
Ɗan takararmu na majalisar tarayya, tsohon ciyaman na wannan karamar hukuma, mun san mutumin kirki ne, saboda sauro ya zama mana wani abu na alaƙaƙai. Kullum al'ummar mu sai sun sai magani kamar yadda suke cefane domin su zauna lafiya a cikin ɗakunan su. To wannan tunani da tsari da aka zo da shi ya nuna cewar wannan kujera ta yi daidai da shi, domin dama abin da ake so shine a ɗauki wani matsala wacce za ta rage wa mutane raɗaɗi dan ɓangaren Lafiya ko tattalin arziki ko ilimi. To wannan da aka ɗauka wata gaba ce da take za ta yi maganin abu da yawa. Muna godiya da aka zaɓi wannan mazaɓa ta Darmanawa, kuma aka zaɓi wannan unguwa ta mu ta Sallari, aka yi wannan program na biyu. Muna sane yana da niyyar ya zo ya mana tsari na bada magani na cututtuka wanda suke damun al'umma a wannan unguwa ta mu ta Sallari. Muna godiya kuma muna kira ga dukkan al'umma ta wannan unguwa su goyi bayan jam'iyyar mu ta NNPP.
Honorable Aminu Abba kenan, dattijo a ƙaramar hukumar Tarauni. Daga yankin ƙaramar hukumar Ungogo kuwa mun karɓi bakoncin Muktar Badmasi Bacirawa da ya zo kan maganar wani titi na kwanar Madugu da ya ce mahukunta sun gaza gyara musu tsawon lokaci, sai gashi a rana tsaka wani bawan Allah da ake kira ɗan gaske ya share musu hawaye ta hanyar yin ciko da ƙasa domin sauƙaƙa sufuri a wannan yanki.
Akwai titinmu wanda ya tashi daga kwanan Madugu wanda ya tafi zuwa Katsina zuwa bypass. Wannan titin akwai wani bawan Allah da aka yi kira da shi, na ce dubi girman Allah ya zo ya duba ya gani yadda titin nan al'umma suke cikin tashin hankali. To wannan bawan Allah ya ji wannan kira wanda ake kira da ɗan gaske. Ya zo ya yi abin da ake buƙata, wato ƙasan nan da yake ɗiba duk shekara yana kawo sama da tifa 100 yana zubawa akan wannan waje. To ya zo ya ƙara zuba ta, wanda al'amarin nan ya gagari local government, ya gagari ɗan majalisar jiha, ya gagari ɗan majalisar tarayya, ya gagari gwamnatin jihar Kano wannan titi. Wannan bawan Allah yana ƙoƙari akan ya ga yayi wannan titi, amma duk abin ya ci tura, wasu daga ciki suna taɗe shi akan kada a zuba wannan ƙasa. 100% al'ummar Bacirawa suna maka godiya kuma suna maka addu'a, abin da ka zuba a wajen nan Allah ya linka maka shi malala gashin tinkiya in jihar. Kullun da safe sai an zo an zuba ruwa, da yamma an zuba ruwa saboda al'umma su ji daɗin wucewa.
Muktar Badmasi kenan, inkiya jiki magayi, daga Bacirawan karamar hukumar Ungogo. Idan muka yi kome yankin Kano ta Kudu, Sha'aibu Mai Gado ga Marya ne ya zo ɗauke da kalaman martani ga wani ɗan takara da ke kirarin samar da waɗansu ayyuka a mazaɓar Gamarya, batun da honorable ɗin ke ganin bashi da tushe ballantana makama.
Sumaila ta kai ma da iya wakilta ba aikin da ya kin mutanen da aka ji akwai mutanen Sha'ibu Gamarya wanda na ji ka ɗauki turmin zani guda 9 ko 10 ka ba wa mata. To ai matan Gamarya da mazan Gamarya Allah ya yi su cikin sutura, 'yan kasuwa ne su, abin da suke buƙata aiki. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya kuma ya yi musu aikin kwalta tun daga Lajawa abin da ya kawo garin Gamarya. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya ɗauki ma'aikata a garin Gamarya. Akwai Kawu Sule Zambur wadda Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ne ya ɗauki shugaban karamar hukumar Gaya ya dasa sanata shugaban karamar hukumar Gaya ya bai Kawu Sule Ofa, ya sake bawa Sani Usaini Ofa. Wannan duk ma'aikata ne daga mazaɓar Gamarya. Amma na ji wani yaro mai unguwa mai ci wanda ake ce da shi Kumar Usaini Zambar a cikin gidan dagacin Zambar ya shiga siyasa ka'in da na'in, yana cewa kowa bai isa ba. To muna so mu tabbatar maka kai mai unguwa tunda ka haɗa ruwan siyasa, amma kai ɗan takarar gangan duk inda za ka yi taro in dai a mazaɓar Gamarya muna tabbatarwa da mutanen Sha'ibu Gamarya za ka yi. Kai kuma ɗan takarar majalisar jiha da ka fito kake cewa ranar zaɓe kawo ma kar izo Gaya, ku a ƙaramar hukumar Gaya jama'a ne za su fito su kaɗa mana ƙuri'a. Mun yi aikace aikacen alkhairi. Jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gaya ba ta da kowa, a gida ɗaya take. Daraktan mulki na wata ƙaramar hukuma shi yake ba da kuɗi ya jagorance ta.
Honorable Sha'aibu Mai Gado ga Marya kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC a yankin Kano ta Kudu. Shiko Tijjani TJ Bakin Dogo na ganin kafatanin al'ummar yankin Nasarawa da kewaye sun yi amanna da nagartar Honorable Nasiru Ali Ahmad. A don haka ne ma yake ganin babu abin da suke jira sai ranar zaɓe domin saka alheri da alheri.
Duk wani yare da yake karamar hukumar Nasarawa, mai girma Honorable Nasir Ali Ahmed Dambu mai hawa uku, sifikan gobe kuma zai tafi hawa na huɗu insha Allah, ya sallabu kowa domin ayyukan da yake yi na alkhairi a karamar hukumar Nasarawa. Lungu da sako na karamar hukumar Nasarawa babu inda ayyukan Nasiru Ali Ahmed ba su je ba. Muna tawassuli da wayannan ayyuka da Nasiru Ali Ahmed duk inda ka zauna yanzu, majalisun masu shayi, filin ball ne, duk da inda ake harɗa ta mutane in ka zauna zaka ji maganganun su shine za su sake zaɓen Nasiru Ali Ahmed ya koma a karo na huɗu.
Kake nema ka a riba al'ummar karamar hukumar Nasarawa ka ci musu albasa.
Duk inda ka je ka zagaya kai zagayen kuturin ka nawa za ka ji al'ummar karamar hukumar Nasarawa har da 'yan jam'iyyar da ba 'yan jam'iyyar APC ba ma sun yadda sun sahale sun amince sakamakon ayyukan alkhairin da ake musu, sun tabbatar mana Nasiru Ali Ahmed za su zaɓa ta dalilin abubuwan alkhairin da ake musu a karamar hukumar Nasarawa.
Tijjani TJ Kawaji Bakin Dogo kenan, mataimakin bulaliyar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. Duka dai a batuna nema wa kai makoma a zaɓen da ke tafe, a hange na Ilyasu Koki an yi tarayya tsakanin Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da Honorable Shaban Sharaɗa wajen inganta fannin kasuwanci da farfaɗo da tattalin arziki a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Har ma yake ganin wannan wata dama ce ta ƙulla ƙawance tsakanin PDP da ADP.
Cikin wani salo na idan hagu ta ƙiya sai a koma dama.
Muna gode wa 'yan kasuwa yadda suka fito suka tari shi a ban Ibrahim Sharaɗa, wanda ba ma kamfen ake a kasuwa ba, amma aka haɗa a wani guri aka nuna bawan Allah nan soyayya domin me zai jibanci al'amuran 'yan kasuwar jihar Kano. Shi yasa muka ce Shamsuddin Suleiman wani irin wa'annan bayan Allah da suka fito takarar majalisa su za su dafa tafiyar shi a ban Ibrahim Sharaɗa. Mun ga ane mana wani gani gani a jam'iyyar APC daga sama in ta kama Atiku Abubakar Malami.
Wane ne yake muku gani gani?
Ai na ga wasu 'yan kuyakuya su ne mana wani gani gani. Magana ake ce yanzu wa zai buɗe boda? Mu boda muke so a buɗe, mutum ya ci zaɓe. Magana ake idan muka ga tafiya tunan ba za ta yi ba, sai mu ɗauko tallan Atiku Abubakar domin me shi ne ɗan kasuwa kuma shi ya san mutuncin 'yan kasuwa.
Ina naku ɗan takarar shugabancin ƙasa?
Namu ɗan takarar shugabancin ƙasa magana ake ta idan muka ga wanda ya fi cancanta namu ma zai dafa mar.
Shi naku bai
Mu abin da muke buƙata a buɗe mana boda. Ɗan kasuwa ba abin da ya shige maka Magana ake ta wasu inda suka kankane mai girma shugaban ƙasa suka hana ruwa gudu.
Zuwa ya rufe maka boda.
Idan Atiku ya zama shugaban ƙasa da izinin Allah zai buɗe mana boda.
Ilyasu Koki kenan, guda cikin hadiman siyasar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, ɗan takarar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar ADP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Zulaihat Yusuf Aji, sai ko Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.